الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya har yau da yake haɗa mu a cikin wannan darussa wanda suka zamanto suna bayani akan hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamata kowane musulmi ya san su, wanda wannan hukumce-hukumce sun zo ƙarshen wani littafin da ake kira al-ushrul akhir, ƙarshen izibi 10 ƙarshe wanda aka samu wannan hukumce-hukumce wanda maluma suka rubuta, wanda hakikani wannan hukumce-hukumcen suna da mahimmanci sosai wanda ya kamaci kowane musulmi ya zamanto ya san su don samun sauƙi a wurin bauta ma Allah subhanahu wataala da kuma lamuran su na rayuwa na yau da kullum. Wanda wancan darasin da ya gabata mun fara bayani akan abubuwan da suka shafi najasa da yadda ake fitar da najasa, da abubuwan da ake lissafin su a cikin najasa, da abubuwan da kuma ba a lissafin su a cikin najasa. Har da muka ka bayani muka ce akwai najasa sun kasu kashi biyu. Kashi na farko shine wanda ya zamanto asalin abin najasa ne, shine misali wanda ya zamanto kamar muka buga misali da alade, akan cewa duk yadda aka wanke shi, aka yi ta guga, aka yi ta wanke, aka sa sabulu, to wannan aladen har yau dai zai zama mai najasa. Amma kuma muka ce a kashi na biyu shine abin da shi asalin shi ba najasa ba ne, sai dai najasar za ta faɗo mar ga riga ko inda zai yi sallah ko da sauransu, wanda wannan ana iya gusar da shi. Wanda muka fara bayani akan cewa to wannan abu na farko shine alade da sauransu, to dukkan wani abin da zai fito a jikin shi najasa ne, sawa'un bawalin shi ne ko bayan gidan shi ne ko zuhan shi ne ko aman shi ne ko huzo ko majinan shi ne ko dukkan wani abu da zai fito, dangin abin da zai fito a ga wannan jikin wannan abin wanda asalin shi najasa ne, to shi ma wannan abin najasa ne. Idan ya samu mutum a wurin shi ko rigan shi, kenan dole sai ya wanke wannan abu. Shine muka ce abu na biyu shine wanda ya zamanto mai tsalki, shine muka ce dan adam, dukkan wani abin da zai fito a ga jikin dan adam mai tsalki ne, sai dai bawali da bayan gida, wa'annan in sun taɓi rigan mutum ko sun taɓi inda za ka yi sallah, wannan dole sai ka wanke. Amma wai dan majinar shi ko zuhan shi ko miyawun shi ko hawayen shi sun taɓi riganka ko inda za ka yi sallah, wa'annan abubuwa ba najasa ba ne, ba dole sai an wanke su ba. Shine muka ce abu na uku na gaba shine wanda malam ya buga mana misali, ya ce akwai wasu abubuwan da suka zamanto matattu ne, amma sai dai dan sun mutu ba za a ce musu najasa ba. Shine ya ce dan adam yana daga cikinsu, sannan kuma akwai kihi daga cikinsu, sannan bancin kihi kuma malam ya ce akwai kuma hara. Tunda ba a taɓa lokacin da aka azama hara ko a azama kihi yuka a ce za a yanka, wannan abubuwan sai sun mutu za a ci su. Ba mu taɓa wanda kuma kihe da ran shi ya zuba a baki ya kaɗa, ko hara ya zuba a baki ya canye. Saboda haka wa'annan abubuwan ana nihin matattun su su ba najasa ba ne. Da kuma dukkan wani abun da ya zamanto baya da jini mai gudana a cikin jikin shi, shine malam buga mana misali kaman kuje, ko ya zamanto kuje, ko ya zamanto abin ga kunama da sauransu. Wa'annan abubuwan dan sun zamanto sun taɓe ka ko suka mutu a jikin a riganka ko inda kake sallah, to wannan duka ba zai sa wannan wurin ka ce sai ka wanke shi zan saboda wannan wurin kunama aka kashe a wurin duk ya caccabke wurin, ko ka ce wannan kuje suka taru a wurin saman mangoro da aka kashe su duk wurin ya ɓaci ya zama najasa. A'a, wannan abubuwan malam ya ce ba najasa ba ne. Saboda haka malam sai ya ci gaba da yi mana bayani dangane da wasu fa'idodi wanda suka danganci wannan. Shine malam ya ce mana jini da kuma ruwan ƙurji dukkansu najasa ne. In dai zamanto jini zai taɓi riganka ko inda kake sallah, ko ƙurji kake da shi, wannan ƙurjin ko wannan jimuwa Yana da wasu ruwan da ke fitowa na jini ne ko wanda ba na jini ba, to wannan abun idan ya taɓi riganka, to malam sai ka wanke, tun da malam ya ce wannan abubuwan najasa ne. Amma malam ya ce idan kaɗan ne wanda ba mai yawa ba, to ana yin afuwa a kan shi, ba dole sai ka wanke shi ba. Saboda haka malam ya ce to dangane da jini akwai wasu abubuwa da malama suka kilga akan cewa jini ne, nau'in jini ne amma mai tsalki ba mai najasa ba ne. Shine malam ya ce su ne abubuwa guda biyu. Jinin da za a ce jini ne, to amma dai da zai taɓe ka wannan ba za a ce mai najasa ba. Jini na farko shine malam ya ce mana as-samaku, shine me yake da suna na kihi. Kenan da za a zo jinin kihi ya taɓi riganka ko inda za ka yi sallah, ba dole sai ka wanke wannan wurin ba, amma an fi so ka wanke. Amma da baka wanke su ba, ba wanda zai ce malam ka yi sallah a wuri mai najasa, sallah ka babu, ko rigan da ka yi sallah da shi wannan rigan mai najasa ne, baka da sallah. Saboda haka wa'annan abubuwan malam ya ce abu na farko shine kihi, jinin kihi kenan. Ko ya zamanto abu na biyu malam ya ce mana jinin da ya yi saura a cikin dabbar da ya halitta a ci bayan an yanka wannan dabba. Dukkan nau'in dabbobi, raƙumi ne ko sa ko tunkiya ko akuya, wanda ya kamata ya halitta a ci su, to bayan an yanka su, bayan yankan su muke magana, to jinin da zai zamna a jikin shi can cikin nama, da wannan jinin zai taɓi riganka ko inda za ka yi sallah, to malam ce wannan shi ma baya daga cikin nau'uka na jini wanda ake kira jini ne mai najasa. Wannan jini jini ne wanda ya zama to mai tsalki. Malam ce daga cikin abubuwan da ya ci gaba bayani da cewa, malam ce daga cikin fa'idodi wanda suka danganci abubuwan da suka zamanto najasa ko ba mai najasa ba, shine malam ce dukkan wani abin da ya zamanto aka yanka daga jikin wani dabba wanda wannan dabba ya halitta a ci wannan dabba, to malam ya ce wannan abin najasa ne. Bi ma'ana dukkan dabban da ya halitta a ci wannan dabba, raƙumi ne ko sa ko tunkiya ko akuya, to sai zamanto yana da rai, sai aka zo aka yanki wani abu a jikin shi, to wannan abin da aka yanka malam ce wannan abin najasa ne. Saboda haka malam ce, saboda haka fa'ida na gaba malam ce gusar da najasa baya buƙatar niyya. Gusar da najasa baya buƙatar niyya. Yace da najasa zai taɓi riganka, to ba dole za a lokacin da zaka gusar sai ka yi niyya cewa to na yi niyya zan gusar da wannan najasa a jikina ba. Malam ce a'a, baya buƙatar niyya. Kai ne kana tahiya kawai sai zamanto wasu daga cikin dabbobin da muka kilga, ko wani kare ko wani alade, fitsarin shi ya tabi riganka. To ana cikin tafiya kawai ko ya tabi inda za ka yi sallah, hilin inda za ka yi sallah, alade suka zo suka yi wasa a wurin, da suka yawata a wurin sai suka yi fitsari a wurin. To kai yanzu wannan fitsarin da suka yi bai halitta ka yi sallah a wannan hilin da suka yi fitsari ba. To sai bayan sun tafi sai aka yi ruwa, wannan ruwan sai ya wanke wannan wurin. Kai ka zo za ka yi sallah sai ka tuna, a ashe an yi ruwa kenan, ruwan nan ya gusar da wannan najasa. Malai ce kenan ka ga wannan wurin ai ba a yi niyya ba. Saboda haka malai ce ba sai an yi niyya wurin gusar da najasa ba. Saboda haka malai ce najasa kuma akwai sharuɗa da za a ce idan sharuɗan sun cika to wannan lokacin za a yi ce ana iya a gusar da najasa da wannan abubuwa. Abu na farko malai ce sharaɗi na farko na gusar da najasa ya zamanto me an samu ruwa mai tsalki. Kenan najasa ba a gusar da shi da ruwa masu tsalki, waɗai ruwa wanda ba suka zamanto su ma masu najasa. Kenan dole sai ruwan da za a gusar da najasa da shi sai ya zamanto ruwa ne masu tsalki. Saboda haka malai ce idan ya zamanto kuma wannan abun da ya najasa ya hau saman shi, idan wankin shi kawai baya gusar da najasa, dole sai an tatse ko sai an matse wannan abun. Malai ce to dole sai an matse. Kenan matsa wannan abun da baya najasa baya fita sai an tace shi. Malai ce to yin haka shi ma sharaɗi ne daga cikin sharuɗan gusar da najasa. Saboda haka malai ƙara bayani cewa dukkan wani abun da ya zamanto baya fita dole sai ya zamanto an karkare wannan abun. To karkaran shi don gusar da wannan najasa to shi ma ya zamanto sharaɗi ne daga cikin sharuɗan da zai sa a ce wannan najasa ya tsalkaka. Malai ce daga cikin abubuwan da yake yi kuma shine idan ya zamanto kare ya ci ko ya shafi wani akushi ko wani kwano ko wani kofin da kike ci a ciki, to malai ce wannan abun ana wanke shi so bakwai. Na takwas in sai a sa ƙasa a wanke wannan ƙwaryar ko a wanke wannan kwano ko a wanke wannan kofi. Idan babu ƙasa sai a sa sabuni, ko zamanto wasu malama suka ce wannan ƙasar ko sabuni aka sa wannan ya isar.
To a taƙaice wannan abubuwa su ne malai ya kyalga mana daga cikin abubuwan suka zamanto wasu fa'idodi ne daga cikin yadda za a gusar da najasa da kuma sharuɗan gusar da najasa. Saboda haka malai ya ce daga cikin faɗakarwa, yanzu malai yake so ya mana, yake daga cikin faɗakarwa, najasa idan ta taɓi, idan ya zamanto najasan da ya taɓi wani najasan ne mai ruwa ne, misali bawali, yake da ya zamanto bawali ne ya taɓi wani, in dai najasa ne mai ruwa-ruwa, to ba abin da zai gusar da shi, malam ce sai ruwa, sai an sa ruwa. Wanda idan an sa ruwa dole sai an tabbata cewa ba me suna, ba dole sai an ce wai sai an ga wannan iskan wannan abin ko launi abin ya fita ba. Shine malam ya ce fa yakfi ghamruha bil ma'i hatta tazula najasa wa launuha wa rihuha. Shine malam ya ce ya isa kawai ya zamanto a zubar da ruwa a wurin, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a wataran, sai kawai wani balaraban ƙauye ya shigo a masallaci. To su manzo Allah suna can ciki suna zaune, amma duk wanda ya shigo ana ganin shi. To shi daga shigowan shi kawai da ya samu wannan dan hili a cikin masallaci, tunda masallaci yana dan yalwa, da ya zo kawai sai ya kama fitsari a wurin. Daga yin haka kawai sahabbai suka yi musu ca, manzo Allah yake ku ƙyale shi har sai ya kare. Da ya kare, manzo Allah ya umarni a ɗebo ruwa daga rijiya, kawai aka ɗebo ruwa aka kwarara a wurin. Kenan kaga kwarara wannan ruwan ya zama to wannan wurin ya tsamu tsalki kenan. Saboda haka malai ce daga cikin abubuwan da na faɗakarwa, idan kana da najasa a jikinka ko a wani wurin da kake wankewa, to sai zamanto ka manta ina ne daidai wurin nan da najasa ya taɓa. Kai ne ka san dai najasa ta taɓi riganka ko ta taɓi inda kake sallah, to sai ka manta to inda nake sallan nan wai can gaban nan ne ko bakin ƙofa ne ko can hilin nan ko a bayan rigana ne ko a gaba ne ko na hannuna ko na ina. To malai yake wannan lokacin in dai ka yi shakkun haka, to wajibi ne ka wanke dukkanin wannan riga, wajibi ne ka share ko ka wanke dukkan wani wannan hilin, don saboda baka san yanzu a ina ne najasa ya taɓi wannan wurin ba. Saboda haka malai yake duk wanda ya yi arwalla kuma dan yayi nafila, daga cikin faɗakarwa ko mu ce daga cikin abubuwan da malam yake faɗa mana, yake duk wanda ya yi arwalla dalili yayi nafila yayi arwalla, to malam yake ya halitta da wannan arwallan ka yi sallan farilla da shi. Tunda tana yiwa na samu wanda ke cewa idan ka yi arwalla dan saboda ka yi sallan nafila, to bai halitta ka yi farilla da shi ba. To don shi malam yake duk wanda ya yi arwalla dan ka yi sallan nafila, ka gama sallan nafila kenan kuma kana da arwallanka, lokacin wani sallar farilla ya izo, to malam yake ya halitta ka yi sallan farilla a wannan wurin. Saboda haka malam ya ce kuma daga cikin abubuwan da ya faɗa mana na ƙarshe dangane da abubuwan da suka shafi najasa, sai malam ko abubuwan da suka shafi tsalki ko abubuwan da suka shafi abubuwan da ake tsalkakawa idan najasa ya taɓe su, malam ya ce wanda ya yi bacci sai ya zamanto iska ya fito mar, to malam ya ce wannan mutum ba sai ya yi arwalla ba, ko a tsaye ba sai ya kama ruwa ba, ko ba ka yi bacci ba, inda ya zamanto mutum ya zamanto iska ya fidda iska ko ya yi hutu, to malam ya ce wannan hutun ba zai sa ka yi arwalla ba, ba zai sa mana ka wanke su da ruwa. Abinda malam ke nufi kenan, afwan, malam yana nufi idan hutu ya zo ma ko ka hidda iska, to ba sai ka sa ruwa ka je ka kama ruwa ba, kawai inna ma kawai arwallanka ya kare, ya kare ma arwalla. Amma cewa dole sai ka shiga cikin bayi ka je can bayan gida ka kama ruwa yadda idan ka yi hutsari ko ka yi bayan gida, to malam yake wannan ba a yin shi idan iska ya fiyo mutum. To wa'annan abubuwan su ne a taƙaice abubuwan da malam ya karanta mana da abubuwan da malam ya dan lissafo mana daga cikin abubuwan da suka shafi dangin najasa da yake ake tsarkakar da najasa, da abubuwan da ake kilga su ko da mutum ya yi su shin najasa ne ko ba najasa ba ne, da abubuwan da ake ɗauka cewa idan sun samu mutum yadda za mu iya bambanta wannan abun ko ya taɓi rigana ko ya taɓi wurin sallah na, to ya zan gane cewa najasa ne da ba najasa. A taƙaice akan abubuwan da malam ya mana bayani kenan. Malam ya ci gaba da bayani dangane da hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamata kowa ya zamanto ya san su. Daga cikin su malam ya fara bayani akan abubuwan da suka shafi uwayenmu mata. Malam ya fara bayani a yanzu akan abubuwan da suka shafi uwayenmu mata. Abu na farkon da ya fara bayani akan shi shine akan jinin da ke zo ma mata, wanda ake kiran jinin al'ada ko jinin biki ko jinin ciwo. Kenan wa'annan abubuwan su ne malam ya fara mana bayani akai. Kenan abu na farko wanda malam ya mana bayani akai shine ya ce mana zai yi bayani akan jinin al'ada da jinin ciwo. Idan aka ce jinin al'ada, Ko jini na ciwo ko jini na biki. To wannan kala kala ne guda uku na jini wanda al'aksarin mata wasu daga cikinsu suna yin shi, ko da na uku wanda ya zamanto na ciwon wasu matan ba sa yin shi, amma mafi yawancin mata ko dukkansu za su yi wannan jinin, mafi yawancinsu jinin al'ada ko jini na biki idan ya zamanto mace ta samu karuwa. To malai ce bambancin wannan jinin al'ada wanda ya zamanto jinin haila, to wannan akwai yadda kalolin shi yake, akwai kuma yadda ake gane shi, yana da lokacin da yake zowa, yana da lokacin da yake tsayawa. Amma jini na ciwo to shi baya da lokaci. Don me ake ce mashi jinin ciwo? Tunda dama shi dalilin wani ciwo ne yake sabka, shi ba wai al'ada ba ne shi, shi kuma ba jini ne kuma na biki. Kenan dalilin saukar shi shine wani ciwo ko wani illa da aka samu na ɗaya daga cikin jijiyoyi a jiki, sai wannan jini ya rinka zuba. To mala ya ce zai fara mana bayani akan abubuwan da suka shafi jinin al'ada wanda ake kira jinin haila na mata. To malam sai fara magana akan cewa akallu wa aksaru sinni tahidu fihi almar'a, mafi karamcin shekaru wanda za a ce mace tana yin al'ada, in dai mace ta kai wannan shekarun, to mafi yawanci mata in dai sun kai wannan shekaru, ƙaramin shekarun da za a ce mace tana yi ta ɗau al'ada a kan shi shine malam ya ce shekara 9, mafi karamcin shekaru. Wasu tana yiwa suna yin shi a shekara 9, wasu sai sun kai 11, wasu 15, wasu fiye da haka. Amma mafi karamcin shekaru da malam ya ce mace take farin ganin wannan al'ada, malam ce shine shekara 9. Akan cewa wasu malumma ko wasu likitoci na zamani sun nuna cewa ai yanzu ana samun mata ko wasu daga cikin mata wanda wannan jinin ke zo musu kafin ma shekara 9. Ala ayi hal, duk lokacin da dai wannan jini ya zo ma mace, inda ya zamanto an tabbata cewa yadda kalolin shi da siffofin shi da yanayin shi yadda irin jinin al'adan mata yake, to kenan kawai ita wannan za a lissafa cewa al'ada ya fara zo mata. Shine mala ya ce mafi karamcin shekarun da ke sa wannan al'ada ya zo ma mata shine ya ce shekara 9. Shine mala ce amma idan ya zo kafin haka, shi malam kafin shekara 9 idan jini ya zo ma mace, malam ya ce to wannan jinin ciwo ne, ba a ƙirga shi daga cikin jinin al'ada. Saboda haka malam ya ce kuma kun babu haddi, babu iyaka akan mafi yawancin jini, kamar mafi yawancin shekaru. Wani za ga ya, wata za ka ga ta kai shekara wajen kusan 50 tana wannan jini, wata 70, wata 80, wata kuma da ta kai 40 shikenan, wata 50 shikenan, wata sai ta kai kusan shekara 100 ma tana shi. Saboda haka mafi yawan shekarun da za a ce idan mutum mace ta kai a kai za ta daina wannan jini, wannan babu, bai da haddi, bai da iyaka. Amma mafi karamcin shekarun shine malam yake shekara 9. Idan ya zo ma mace kafin shekara 9, malam yake wannan jinin ba jini ne na al'ada ba, jini ne na ciwo. Saboda haka malam yake kuma mafi ƙarancin lokacin da al'ada yake zo ma mace kuma ya ɗauke shine malam yake ini ɗaya, shine awa 24. Kenan in dai mace ta yi ini ɗaya, cikin awa 24 wannan jinin ya zo mata na al'ada, kafin a ida su iya wannan awa 24 kuma jinin ya ɗauke, to malam yake wannan ana ƙirga shi wannan awa, ana kira shi jinin al'ada in dai cikin awa 24 ne ini ɗaya. To malam ya ce idan ya zamanto ya yi ƙasa da haka, bai kai awa 21, 24 ba 21 ba 24, tunda ini ɗaya awa 24 ne a ciki. To malam ya ce idan ya zamanto bai kai awa 24 ba, sai ya zamanto ya yi wani awa 10 ko wani awa 19, cikin wannan awa 19 jini ya zo mata har ya ɗauke har ta ga tsalki, malam ya ce wannan ba jinin haila ba ne, ina ma jinin ciwo ne. Kenan jinin haila mafi ƙarancin lokaci ne ya zamanto ya ɗauki ini ɗaya. Shine malam ya ce mana kuma ana samun tsalki tsakanin haila guda biyu. Tsalki tsakanin haila biyu baya shige kwana 13, in ji malam. Saboda haka malam ya ce idan jini ya zo mata kafin ta yi kwana 12 ba ta ganin jini, sai jini ya ƙara zo mata, to malam ya ce wannan jinin da ya zo mata jinin ciwo ne. Kenan kwanukan da ake samu tsakanin al'ada biyu su ne kwana 13. Malam ya ce da dai jinin zai ƙara zo mata ba ta ƙidasa kaiwa kwana 13 ba, malam ya ce wannan jinin ba jini ne na al'ada ba, inna ma huwa jini ne na ciwo. Saboda haka malam ya ce daga cikin abubuwan da ke fitowa Ma mace idan tana yin al'ada, ko a ce yaushe ne mace za ta san cewa ta yi tsalki daga al'ada. Kenan a taƙaice malam ya mana bayani dangane da yadda ake gane mace lokacin za ta fara al'ada, da kuma al'ada idan ya zo mata mafi karamcin kwanuka kwana nawa yake, sannan tsalkin da kuma ke zowa tsakanin al'ada guda biyu kwana nawa yake. To shine malam ya ce mana kuma mafi yawancin mata kwanukan da suke yi suna ganin al'ada, idan wannan jini ya zo musu na haila, mafi yawancin mata kwanukan da suke yi da suna ganin jini, shine malam yake kwana 6 ne zuwa kwana 7. Mafi yawancin mata shine ba zai shige kwana 6 ko kwana 7 tana ga wannan jini. Shine malam ya ce dangane da abubuwan yaushe mace za ta gane cewa ta yi tsalki daga wannan al'ada. Shine malam ya ce mata sun kasu kashi biyu dangane da gane tsalki na al'ada. Yake kashi na farko shine wa'anda wasu ruwa za su fito musu fararen ruwa, to wannan ruwan zai nuna cewa wannan lokacin ta ga tsalki kenan. Kashi na biyu wasu kuma shine wanda zai zamanto rishin jini ya zamanto jini ya yanke daga zauwa, ya zamanto al'auransu ya zamanto baya jini a ciki, babu wani alamun jini. To wannan malam ya ce su ne alamun da ke nuna cewa lalle mace ta ga wannan tsalki. Shine malam ya ƙara bayani akan cewa man kana laha ayyamun tahidu fiha min kulli shahrin wa tahurat qabla tamamiha. To wanda ta zamanto tana da kwanukan da tana yin al'ada a ciki, ta san ni ina yin kwana 7 ne ko ina yin kwana 6, to sai wani al'adan ya zo mata sai ta ga kawai ta yi kwana 4 shikenan kuma jini ya yanke, to ya za ta yi? So malam ce in dai wannan ya samu mace, to wannan zai zamanto jininta za a ce wannan tsayawar da ya za a ce kawai ta yi tsalki in dai jinin ya tsaya. Amma da jinin zai dawo bayan jini ya tsaya, misali mace ta tana kwana 7 sai ta yi kwana 3 ta ga jini ya tsaya, sai shikenan ta ga alamun tsalki ta fara sallah. Kwana na 4 na 5 kawai sai ta ga jini ya dawo mata kuma. To malam ce in dai jini ya dawo mata ba tare da kwanukan al'adanta ya cika ba, to malam yake wannan jinin da ya dawo shi ma haila ne, shi ma ana kiran shi daga cikin jinin al'ada. Amma malam ya ce idan ya zamanto walau lam tantahi ayyamu haidha allati ta'ud an ra'at dama fiha, kenan ko da ya zamanto wannan kwanukan ba su kare ba, in dai ta ƙara ganin jini, malam ya ce wannan jini ana ƙirga shi daga cikin jinin al'ada. Saboda haka daga cikin abubuwan da malam ya gaya mana akan cewa abubuwan da suka shafi wannan abubuwan da suke zo mu mata, malam ya ce idza zada al-haidu ala aw naqasa an adad al-mu'tad. To idan ya zamanto an samu wata mata ita kuma kwanukan al'adanta ya ƙaru ko kwanukan al'adanta ya rage, to ya za ta yi? To shine malam ce huwa haidun bi sharti Allah yazidu an akthar al-ayyam, shine 15 yawm. Malam ce in dai ya zamanto al'adan mace ya ƙaru, misali tana kwana 2 ko kwana 4 ko 5 ko 6, wani lokaci kuma aka ƙara samu kuma suka tauye suka koma kwana 5 ko kwana 3. To a taƙaice abin da malam yake nihi, in dai jini yana zo ma mace, in dai jini yana zo ma mace a cikin kwanukan al'adanta, ko kwanukan al'adanta ya ƙaru saman kwanukan al'adanta, maimakon kwana 7 ta ƙara sama, to malam ce dai in dai bai shige kwana 15 wannan al'ada ne. Amma in dai ya shige kwana 15, malam ce to wannan ya koma jinin istihada wanda ake kira jinin ciwo. Saboda haka a taƙaice wannan abubuwan su ne malam ya mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi al'ada. Saboda haka malam ya kare mana bayani akan abubuwan da suke zamanto suna da alaka da lokacin da al'ada yake zuwa a cikin wata da sauransu. Shine malam yake iza nazala ma al mar'ati damun limuddatin tawilatin kashahri kamilan aw akthar. To idan ya zamanto mace jini ya rinka zamanto yana zubo mata har tsawon wata guda jinin bai yanke ba, to me hukunci wannan matan? To shine malam yake dangane da wannan akwai halaye guda, wasu halaye wanda za a ce in dai mace ya zamanto ta tsinci kanta a cikin wannan halaye, to ga abubuwan da za ta yi ko ga hukuncin ta nan. Sai na ce duk wanda ya zamanto wannan halin ya same ta, shine cewa jini yana zubo mata Har tsawon wata guda ba tsayawa. Shine malam ya ce to wanda wannan abin ya same ta, in ma ya zamanto ta san lokacin da haila yake zo mata da kafin wannan ciwon ya same ta, ta san misali ko wani wata, farkon wata ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata wannan jini yake zo mata, ta san kuma kwana nawa ne kuma take yi idan jini ya zo mata. To malam ya ce in dai haka ne, to in dai wannan watan da ta samu wannan matsala yi, to in dai ya zo mata wannan jini lokacin da jini yake zo mata na al'adanta, to shikenan kawai sai ta tsaida sallah a ciki. Misali mace ce take yin al'ada a cikin kowane wata daga 15 zuwa 20, to sai wani watan da ya kama sai jini ya fara zo mata tun farkon wata har sai da ta yi wata guda. To shine malama suka ce to in dai daga farkon wata har zuwa 15 za ta zamanto tana sallah, ana yin 15 sai ta dakatar da sallah, da ta yi 20 shikenan kawai sai kuma ta yi tsalki, shikenan kuma ta koma yin sallah, ko da wannan jini na sabko mata, tunda dama wannan jini na ciwo ne. Kenan yanzu sai ta kyalga kwanuka al'adanta, dama ta san su daga kwana 15 ne zuwa kwana 20. Saboda haka wa'annan abubuwan su ne dangane da hali na farko. Kenan duk wanda ya zamanto jini na sabka mata na ciwo wata guda jere ba tare da jinin ya tsaya ba, in ma ya zamanto ta san kwanukan da take yin al'ada a ciki, in dai ta san kwanukan da take yin al'ada a ciki ko kuma lokacin da al'ada yake zo mata, da wannan lokaci ya yi kawai sai ta fara kyalga wannan kwanuka, shikenan sai ta zamna a wannan lokacin ba za ta yi sallah ba, za ta yi komai, hukuncin ta kamar mai al'ada ce. Idan ta kare shikenan sai ta ci gaba. Shine ma ce mutum na biyu, mace ta biyu shine man ta'rifu waqta haidiha min ash-shahr lakin la ta'rif adad ayyamiha. Shine ma ce na biyun shine ta san lalle ni dai kai duk kowane wata, farkon wata ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata nake gani al'ada, amma matsala bani da kwanuka wanda zan iya ce tabbat kwana kaza ne nake. Ita dai ta san lokacin da jini yake zo mata, amma ba ta san kwanukan da za ta ce ni kwana 5 nake ko kwana 4 nake, ita ba ta da wannan. Domin wata ne zo mata kwana 2, wata ran kwana 4, ita ba ta da tamayyamin kwanukan da za ta iya ce ga kwanukan da al'ada ke fara mata, ga kwanukan da al'ada yake yanke mata, amma ta san wani lokaci ne al'ada yake fara mata. To malai ce idan dai ya zama to haka ne, to ya kamata ita kuma hukuncinta shine ta zamna kwanukan da mafi yawancin mata suke yin al'ada, shine kwana 7. Shine kwana 7. Kenan mace ta farko wadda ta san kwanukan al'adanta, ta san kuma kwana nawa ne take, ta san lokacin take farawa da lokacin take ƙara. Kenan ko da jinin ya zo mata, za ta dakatar da yin sallah daidai wannan lokacin da ta san al'ada ke zo mata, da daidai kuma adadin kwanukan da ta san tana yin al'ada a ciki. Mace ta biyu shine wanda jinin ciwo idan yana zo mata, ta san lokacin da al'ada yake zo mata, sai dai bata san kwana nawa yake tare da ita ba. To shine malai ce wannan za ta zauna lokacin da al'ada ya zo mata da ta san lokacin, to daga wannan lokacin za ta zamna kwatankwacin yadda mafi yawancin mata suke al'ada, shine malai ce kwana 7. To a taƙaice wannan su ne abubuwan da suka shafi dangane da wadda ta zamanto jinin ciwo na zo mata. In Allah ya saurare da a cikin darussan mu na gaba za mu idasa bayani dangane da wannan maudu'in da ya shafi al'adar mata, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من